Fauziya.
Na'am inna.
So ina so in yi magana da ke kuma na tara kina ta lazumi. Na ga dai lazumin nan ba ƙarewa za ta yi ba.
Ina jin ki inna. Ina dai fatan ba laifi ne miki ba ko?
Ba abin da kika yi. Sai dai Fauziya, abubuwanki sun fara bani mamaki. Ɗabi'unki da dukkan wasu al'amuranki sun canja. Fauziya, ko akwai wani abin da yake faruwa ne?
Ki gafarce ni inna, amma ban fahimce ki ba.
Fauziya, na ga babar wannan ta zo ta yi min maganan aure. Kuma ke kwata-kwata ba ki yi min maganan aure, amma ta zo tana maganan cewa wai an sa ranar aure sati ɗaya. Ba mu taɓa zancen maganan aure da ke ba.
Ni kaɗai ce ‘yarki ƙwalla ta rage a duniya. Ba ni da wani buri da ya wuce na faranta miki rai. Shi yasa na yanke shawarar zan aure Fadil nan da sati ɗaya, domin na san ko a baya baki da wani buri da ya wuce wannan.
Haka ne Fauziya, na ji daɗi. Allah kuma ya miki albarka. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a dace.
Amin, na gode.
To, bari in barki ko ki ci gaba da lazimin sai a ta mana addu'a.
To shikenan.
A da fatan Fadil, abubuwan da na faɗa maka za su zama ababen dogaronka game da sabuwar rayuwar da za ka gina tattare da matarka. Saboda haƙuri shine kan gaba, sannan komai ya biyo baya. Idan ka yi haƙuri, to komai na baya mai sauƙi ne. Kai dai ka yi haƙuri don Allah kada a samu kuskure.
Insha Allah ba za a samu kuskure ba, Abdullahi. Kuma ban san kalmomin da zan amfani da su ba wajen nuna ma farin ciki na da godiyata. Sai dai kawai in ce na gode, Allah saka da alheri.
A'a, kada ka damu Fadil. Ai wannan shine abin da ake kira zaman tare kenan. Idan mu abokananka ban faɗa maka ba, waye zai gaya maka? Kai dai dan Allah, dan Allah kar a samu kuskure. Ni yanzu zan wuce, kada su Aliyu su ce na zo na ina ta. Zan je in same su Aliyu, kada su ce na zauna.
Kuma kai ma Allah ya sa ka ƙaru ta. Godiya nake yi, ka gaida gida.
To shikenan.
Fauziya, tunanin me kike ta yi haka? Da har na shigo na yi ta magana baki san da shigowata ba.
Yau rana ce ta tunani. Tunanin rabuwa da 'yan uwana. Tunanin sabuwar rayuwar da za mu gina da ni da kai. Tunanin wace irin rayuwa ya kamata mu ɗora yanzu, saboda aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarka.
Haka ne Fauziya, amma da za ki watsi da wannan, ki shiga tunanin sabuwar rayuwa. Ki shiga tunanin wannan sabon dare da baki taɓa samu a rayuwarki ba. Da ina ga ya fi haka.
Duk abin da ka ce haka za a yi ranka ya daɗe. Insha Allahu na daina.
Yawwa, to yanzu kin ga an tafi. Ba kowa a gidan nan, daga ango sai amaryarsa. Don haka ga kaji can a falo da.
Duniya ba wani abu ba ce face tashar mota wadda in an yi doguwar tafiya ake tsayawa.
Ban fahimce ka ba. Ya na ji kana magana mai kama da sumbatu.
Fauziya, ba sambatu nake ba. Wata masifa na gani da idona daren jiya da na fita.
To na dai fahimci a gaje kake. Zauna ka huta.
Wato Fauziya, banda ke da abin da ya faru a daren jiya da hadda ne zai faru. Fauziya, haske ce ke a tattare da ni.
Ina so na san abin da ya faru kafin na je na ɗora maka ruwan wanka kai wanka, don kana buƙatar kai wanka ka huta.
Fauziya, akwai waɗansu abokanai na guda biyu kafin haɗuwata da ke, Kamal da Nasir. Mun kasance tare muke yin komai da su, kuma abin da muke aikatawa ba abin arziki ba ne. A jiya muna tare da su, sun zo yi min murna aure. Su ne waɗanda na raka na ƙarshe. Suka tafi akan hanyarsu ta tafiya gida, suka je suka sha giya, suka yi hatsari. In kika ga abin ba kyan gani, domin namansu da ƙyar ake kankare shi a kwalta. To dalilin haka ne ya sa da na je na ga 'yan uwansu sun zo wajen, na zauna har aka jana'izarsu. Shi ne yau washe gari da safe na dawo.
Dama ka san haka Allah yake al'amuransa. Lokacin da juna cikin ruɗar mutum sai mutuwa ta zo masa. Ba komai, bara in je in ɗora maka ruwa kai wanka.
To. Fauziya. Lafiya? Fauziya! Na, likita. Yaya ake ciki? Menene yake damun Fauziya?
Eh, babu wani abu da yake damun matarka face abin da yake damun duk wata 'ya mace.
Likita, menene yake damun kowace 'ya mace?
Matarka tana ɗauke da juna biyu.